Allah ya sa Ƙur'anin nan ni na hannuna ya ci ni. Idan Rara da Ganduje da waɗanda aka taru aka ba su kuɗi, idan sun isa, ko mutum ɗaya wakilce su, ya zo ya rantse, ya ce ya rantse da Allah Arewa ba a cikin yunwa kuma ba a cikin rashin tsaro. In mutum ya isa a cikin ku, a zo a yi mubahala. Ni na rantse da Ƙur'ani, shi ma ya isa ya zo ya rantse. Kamar yadda muke gani a social media da sauran kafafen watsa labarai, akwai waɗansu mutane da aka ɗinka musu riguna, ko in ce da suka sa wasu riguna wanda suke yawo suna tallan Tinubu. Waɗannan yaran har suke cewa su ba sa raina maganar malamai, kuma sannan su masu biyayya ga shugabanni ne. To da farko, kafin na zo kansu, ina son na haƙurƙurtar da mutanen da su da gaske suke wannan gwagwarmaya ɗin. Domin kowace gwagwarmaya da ka gani tana tare da matsaloli. Ɗaya kenan daga cikin matsalolin irin wannan gwagwarmaya ɗin. Ana cikin tafiya a cikin ku ku samu munafukai waɗanda dama sun shigo ne dan in an ba su wani abu su janye, don su sa muku rauni a cikin tafiyar ku. To ina so in gaya mutane, kada irin waɗannan mutanen banzan su sanya muku rauni a cikin harkar da aka ɗauko ta gwagwarmayar ganin bayan zalunci. Kada wanda ya sa muku rauni. Tafiya ko da ta addini ce, ana samun irin waɗannan matsalolin. A samu wasu 'yan iska, su ake kira munafukai a musulunce, ana tafiya ta gaskiya su dinga yi wa tafiyar kafar ungulu. Abinda zai baka mamaki, da suke cewa wai su ba sa raina maganan malamai, su masu jin maganan malamai ne, kuma sannan su suna bin shugabanni. A gefe ɗaya, malaman nan ko sati ba a yi ba suka je fadar shugaban ƙasa suka yi bayani kan abubuwan da suke damun talakawa. Amma su waɗannan marasa kunyan da suka ce suna bin maganan malamai, sai suka zo aikinsu yana ƙaryata abin da malamai suka je suka gaya shugaban ƙasa. Domin fitowa suna cewa babu yunwa shi yake nuna cewa idan malamai da suka je gurin shugaban ƙasa sun ce masa ana cikin yunwa, ana cikin rashin tsaro, wannan abin da suke shi yake nuna cewa lallai abin da malamai suka gaya shugaban ƙasa ƙarya ne kenan. Idan kuma jam'iyyar APC ce ta sa waɗannan mutanen wannan aikin, shi yake nuna abin da malamai suka je suka gaya shugaban ƙasa, shugaban ƙasa bai yadda ba. Wato ya turo waɗannan yaran domin su ƙaryata malamai a cikin al'umma da malamai suke cewa akwai yunwa kuma babu tsaro. Dole wannan abin cikin biyun ɗaya ne: ko dai waɗannan yaran an biya su don su ƙaryata abin da malamai suka gaya wa shugaban ƙasa, ko kuma shi shugaban ƙasa da jam'iyyar APC sun biya waɗannan yaran don su zo su ƙaryata malamai a idon duniya cewa ƙarya ne, babu yunwa kuma akwai tsaro. Wannan dole a cikin biyun ɗaya wannan shine abin da zai faru. Domin ku maciya amana ne, kun ci amanar Arewa kuma kun ci amanar samari 'yan uwanku. Har da wani yaro da nake gani, ni na tsammanin cewa ni ina tausaya masa, ina ganin sa a TikTok. Wani matsiyaci yana nan da wasu haƙoransa, kana ganin haƙoran ka san ba follow com ba ne, tsinanne. Waɗannan haƙoran sa masa aka yi asibiti. Yana nan haƙoransa kacau inda ka san gonar cokala. Da wani kuma dogo kusa da shi, domin su biyu na gani suna wannan bayanin. Da wani dogo kusa da shi da ka gan shi ka ga mai yi wa karuwai wanke-wanke a gidan sai da abinci, tsinanne. Su biyu haka suka zo suna faɗan wannan maganar, wai har suna cewa su masu biyayya ga malamai ne. To ina so in gane, in gaya wa mutanen da wannan abun yake ɓata musu rai, kada ranku ya ɓaci kuma kar gwiwar ku ta yi sanyi. Waɗannan mutanen, kamar yadda kuka sani, kuɗi aka ba su suke yin wannan. Mu kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ga Qur'ani na ɗaga, na riƙe shi kuma na rantse da shi, na rantse da wannan Qur'anin da ke hannuna, mu in wani ne ya ba mu kuɗi muke ƙoƙarin ɓata gwamnati, Allah ya sa Qur'anin nan ni na hannuna ya ci ni. Idan Rara da Ganduje da waɗanda aka taru aka ba su kuɗi, idan sun isa, ko mutum ɗaya wakilce su, ya zo ya rantse, ya ce ya rantse da Allah Arewa ba a cikin yunwa kuma ba a cikin rashin tsaro. In mutum ya isa a cikin ku, a zo a yi mubahala. Ni na rantse da Ƙur'ani, shi ma ya isa ya zo ya rantse. Saboda haka wannan cin amana ne. Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta 'yan cin amana. Ku zo ku ɗinka mutane riga, ku ba su kuɗi, su fito suna cewa wai babu yunwa kuma sannan wai ba tsaro, akwai tsaro. Wannan shine asalin cin amana, wannan shine asalin rashin mutunci. Kuma ga Qur'ani na rantse da shi, domin ya halatta a musulunci. Domin ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa, fa in hajuka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in maƙaryata Abin da suke faɗa, in sun isa, in gaskiya ne, su zo a yi tsinuwa, su zo a yi Allah ya tsine mai ƙarya. To mu ma a yau da ku da kuke cewa akwai tsaro, kuke cewa babu yunwa, mu ni gashi na daga Qur'ani, in wani ya isa a cikin ku ya daga Qur'ani ya ce abin da kuke faɗan nan gaskiya ne kuma ba biyan ku akai ba. Ku gani in gobe mota ba ta yi kulikulin kubura da tsinanne ba. Saboda haka wannan abin da kuke yi ba abu ba ne wallahi wanda zai haifar muku da ɗa mai ido. Kuma ku sani, kun ci mutuncin Arewa, kun ci mutuncin malaman da suka je fadar shugaban ƙasa suka ce akwai yunwa, domin kun ƙaryata su. In ba ku ƙaryata su ba kuma, shugaban ƙasa ya ci musu mutunci da su Ganduje da suka turo ku ku faɗa duniya abin da malamai suke faɗa ba gaskiya ba ne, tun da gashi kuna cewa akwai tsaro kuma sannan ba yunwa. Kun cika maciya amana. Kuma lallai ku sani, wallahi tallahi wannan abun ba zai haifar muku da komai ba face me? Face wulakanci a wannan duniya din, haka kuma a lahira ku gamu da wulakancin da ya wuce wannan. Sannan abu na gaba da nake so na rufe da shi shine maganar da Musa Yusuf Asadus Sunnah yake yi akan maganar malamai, cewa an fi zagin malaman Izala a wannan tafiya din. To abin da nake so na gaya wa Malam Musa shine, yana da kyau Musa Yusuf Asadus Sunnah ka sani, a duka malaman ɗariƙu da suke wannan ƙasar tamu ta Najeriya, babu malaman da suka fi zaƙewa a harkar Tinubu kamar na Izala. Su suka fi yawa kuma su suka fi zaƙewa. Ba ina zargin dan me yasa suka fi zaƙewa ba, zaƙewar da suka yi ita ta jawo musu wannan zagin da aka yi musu, ba dan zagin daidai ne ba, a'a, ba dan daidai ne a zage su ba, a'a, saboda ai gwargwadon motsin su ne gwargwadon zagin da ake musu. Saboda duka sauran malaman babu waɗanda suka zaƙe irin yadda su suka zaƙe, domin ko fadar shugaban ƙasa aka nuno zaka ga su ne mafiya rinjaye, su ne mafiya yawa, kuma ba su kaɗai ne malamai a Najeriya ba. Amma sauran malaman suna da dabara, za su sauran malaman ɗariƙu ko da sun je gurin gwamnati, ko da suna zuwa gurin gwamnati, zaka ga sun zuƙe, ba sa yadda su shiga a yi da su, sai dai baya baya, amma su suna gaba gaba. Kaga kuwa ba yadda za a yi ka hana mara tarbiyya ya zage su, ba yadda za ka yi. Saboda haka idan an bi ta ɓarawo, to abu ta mabisa, wannan shine ka'idan magana. Saboda haka da wannan lallai muke jan hankali ga duk wanda yake karɓan kuɗi ya fito ya faɗi abin da ya san ƙarya ne, da duk wanda za a je a faɗa shugaban ƙasa gaskiya amma shugaban ƙasa ya zo ya ƙaryata, ya a wannan kai ya zo ya ƙaryata abin da aka yi shugaban ƙasa. Wallahi tallahi kun ci mutuncin Arewa, sannan kun ci mutuncin al'ummar ku, sannan kun ci mutuncin malaman ku da kuke cewa wai wa'innan malaman ku ba ku kuna bin su, kuna musu biyayya. Ƙarya kuke, ku ɗin ƙarya kuke yi, kuma ba ɗaliban su ba ne ku. Saboda haka da wannan nake nasiha ga sauran mutane da ba sa cikin waɗannan. In baka cikin su, kar ka yadda ka shiga cikin su, domin wa'innan fallasassu ne, mutanen banza ne, mutane ne waɗanda gobensu a yau ɗinsu bata musu kyau ba, kuma wallahi in dai suna akan wannan turbar, gobensu ma ba za ta yi musu kyau ba. Saboda haka ga wannan muke addu'a da duk wanda yake son ci gaban Arewa, ga duk wanda yake son ya ga cewa abubuwa sun tafi kiliya, Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu.